Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata 3, kashi na 57. Da ni ta ɗan gyara mayafinta. To jiki alhamdulillah za mu ce. Sannan asibiti kuma sai jikin ya ɗan yi tsanani muke zuwa. Yana nan a gida, sai dai magana ce ba sosai ba, amma ya fahimci wasu abubuwa. Rahotannin asibitin nasa duk yana wajen ‘yarsa Kulsum, don kusan tare da ita aka yi jinyar tasa gaba ɗaya. Ba abin da za mu ce wa yarinyar nan sai dai Allah ya mata albarka. Dadi ya jinjina kai yana fatan lafiya ga Abban. Kana ya miƙe ce ko za mu iya ganin sa? Tani ta jinjina kai. Eh, yana ɗaki yana kwance. Mu ƙarasa, bismillah ku. Da ya gaba, Dadi da Haidar na biye da ita suka nufi wata ‘yar ƙaramar ƙofa wadda za ta sada su da ɗakin Abba. Sai ka ɗan tsaya daga waje, yayin da Tani ta shiga ta da Umma a ciki, ta sanar da ita Haidar da mahaifinsa za su shigo su ga Abba. Dama Tani ɗin ta sanar da ita zuwansu. Umma ta gyara zamanta, ta ɗan gyara Abba kafin ta rufe kanta da mayafi. Har rabin fuskarta sai da ta rufe saboda surukata. Tani ta yi musu iso, Dadi ya so mu ɗan rage tsawonsa ya shiga ɗakin, Haidar na biye da shi. Suka gaisa da Umma, suka tambayi mai jiki, kafin Tani ta ɗan matsa kusa da Abba tana sanar da shi ga surukin Ummul da mai gidanta za su gaida shi. Allah sarki, sai Abba ya soma ƙoƙarin miƙewa jan an ambaci mai gidan Ummul ɗinsa da surukinta. Dadi ya yi saurin taimaka masa yana masa sannu da jiki, duk da muryar Abban ba wani sosai take fita ba. Bayan sun gaisa da Dadi sai ya fice amsa wayarsa da ke ruri. Cikin muryarsa da bata fita sosai irin ta majinyaci mai jin jiki, Abba ya ce ina mai gidan Ummul Khairi na? Haidar ya ƙaraso cike da rusuna yana gaida Abba, zuciyarsa kuma cike da tausayin Kairi da ahalinta. Sai Abba ya soma ƙoƙarin ɗago hannu yana miƙa ma Haidar alamun yana son su musabiha. Haidar ya saurin tallafo hannun Abba ya riƙe cikin nasa suka gaisa. Sai ya ji Abba ya riƙe hannunsa gam yana faɗi da kyar. Kai ne Aliyu mijin Ummul Khairi na? Sai Haidar ya jinjina kai a hankali. Eh, eh Abba, ni ne. Abba ya ci gaba. Ina matuƙar son ‘yata Ummul Khairi. Tana da zuciya mai kyau. Ka riƙe min ita da amana. Ka ji ko? Duk da tausayin Abba haɗi da wani abu mai kama da rauni da Haidar yake ji yana taso masa daga can ƙasan zuciyarsa, bai hana shi jinjina kai da sauri ba. Ya so furta cike da ƙwarin gwiwa. Insha Allah Abba, zan riƙe ta. Zan riƙe kai da amana. Na maka alƙawari. Abba ya murmusa haɗi da jinjina kai. Sai kuma ya ce ina Ummul Khairi? Me yasa bata biyo ka ba? Na jima ban ganta ba. Ina kewar ‘yata sosai. A nan ne kuma jikinsa gaba ɗaya ya sanyi. Babu ya Haidar wanda ya gama ɗaukar majinyacin mutumin alƙawarin kula masa da ‘yarsa wacce bai san ina take a halin yanzu ba. Sai ta ni ta yi karab ta ce ai laulayi take, ƙaramin juna biyu gare ta shi yasa bata samu zuwa ba. Ita kanta ta ni da ta yi magana sai da ta ji bambara kwai. Yayin da Umma ta yi saurin dubanta da idanunta masu cike da rauni. Shi ko Haidar sai da ya sadda kansa kaɗan. A haka dai har suka fito za su tafi. Bafannin Ummul guda biyu da suka amshi kuɗaɗe a hannun Ashe suka ba da auren Ummul ɗin. Dan suka jeri suna jiran fitowar su Haidar ganin hamshakiyar mota da ke ƙofar gidan nasu. Sai jinjina lamarin suke suna faɗin albarkacin bakinsu game da mijin Ummul Khairi da mahaifinsa, wanda Tani ta hana su ganawa da su a cewar su. Aiko suna ganin fitowar su Haidar ɗin suka ƙarasa kamar za su kwanta, suna miƙa wa Dadi hannu alamun musabiha. Dadi da Haidar suka tsaya suna gaisa da mutanen cike da girmamawa. Nan suka yi introducing ɗin kansu a matsayin ƙannen mahaifin Ummul Khairi kuma wanda suka ba da auren ita Ummul Khairin. Nan suka sake sabuwar gaisuwa ta musamman, suka kuma cika su da goma ta arziki. Daga daɗin Haidar babu wanda aka bari baya, kowa ƙoƙari yake alkhairi daga aljihunsa. Alkhairin da ya bar su Baffa Ado cikin tsananin al'ajabi, an musu kyauta ta ban girma. Sai kawai suka fara wasa Ummul Khairi cikin gidan suna cewa ta kawo alkhairi. Wacce a baya suka kyamace ta da ƙaddararta, har cewa suke tana ɓata sunan zuri'a da muguwar baƙar ƙaddararta. Yau sai gashi suna rige-rigen kiranta jininsu. Rabon da su shiga ɓangaren su Ummul su duba ɗan uwansu, tunda Abban da Kulsum suka dawo daga Jigawa can gidan Inna Dije. Yau sai gashi suna kiran Abban yayansu. Da ne ko ta yi musu ɗaɗɗaya tana faɗin maza a zo a ci arziki. Ummul Khair da suke ambato da Ummul Shayar a baya, yau gashi suna ƙaryata da harsunansu, dan cewa suke ta amsa sunanta uwar alkhairi. Bayan Haidar ya kai Dadi masauki, nan suke tattaunawa da Daɗin game da ciwon Abba.
Dadi ya ce, "Ina ga ko za ka je asibitin ku tattauna da likitocin nan, sai a duba hospital report ɗin nashi, ka ji shawarwarinsu. Idan ya so ko can Abuja ko kuma idan ta kama a fitar da shi abroad ne, sai su sanar da kai." Haidar ya jinjina kai. "Ina da wannan plan ɗin, Dadi. Hospital ɗin da na kwanta lokacin da na samu haɗarin mota is prestigious hospital. Suna da likitoci ƙwararru daga ƙasashe da dama, suna da advanced technology. In fact, is a foreign hospital. Because a yadda na ga jikinsa, ba lallai likitoci su ba mu shawarwarin fita da shi kai tsaye ba, matuƙar akwai solution a nan. Duba da process ɗin da za a bi, don ga dukkan alamu yana jin jiki sosai, amma zan tuntuɓi likitocin nasa kamar yadda ka ce." Dadi ya jinjina kai. "Good, ya yi kyau. To ai ina gani zan bi jirgin yamma na koma. Zan turo Sadis, ɗaya daga cikin amintattun Dadi na wajen aiki, sai ya taya ka kula da al'amura." Haidar ɗan murmusa yana rusunawa. "A'a Dadi, da ka bashi, zan kula da komai da kaina, financially da duk wani abin da ya kamata." Dadin ma murmushi yana jin daɗin yadda ɗan nasa ya zama responsible. Sai ya ce, "Duk da haka, Sadi zai zo ya taya ka da wani abin. Jirgin yamma nake son bi," ya ƙara maimaita a Haidar ɗin. Sai Haidar ya yi saurin jinjina kai. "Zan kira airport ɗin yanzu," ya faɗi yana mai ficewa. Dadi ya jinjina masa kai. Haidar bai bar garin ba, sai da ya tabbatar da ya shirya duk wani abu da ya kamata game da tafiyar Abba zuwa prestigious hospital ɗin da za a yi treating ɗinsa. Umma ta ce sai dai mama ta ne ta tafi tare da Abba, ita za ta zauna da yaran. Haidar ya musu goma ta arziki, dole Umma na cewa ya daina ɗawainiyar nan, musamman idan ta tuna abin da ke faruwa na rashin Ummul. A cikin zuciyar Haidar ko cewa yake bai rabin abin da Kairi ta yi masa shi da ahalinsa ba. Cikin zuciyarsa yana kewarta sosai. A koda yaushe ƙaunata ƙaruwar masa take. Kafin ya bar garin da yamma, yana zaune akan tabarma a harabar gidan, don ta ne ya zama ɗan gida. Azima sai zuba masa surutu take. Da ɗauko wani tsohon album ɗin Abba, tana nuna masa hotonnin Ummul Khairi, har da wanda take sanye da uniform na makaranta. Ya jima yana kallon hoton, sai ta ci murmushi a kan fuskarsa. Azima ta ci gaba da bashi labarin ƙuruciyarsu, har ta gangaro kan samarukan Ummul da ake saka masa rana a fasa, har kan Zubairu da su Alhaji Kamilu, da yadda kowa zata Zubairu za ta aura, saboda yadda Zubairu ɗin ya so Ummul. A nan ne fa suka ga Haidar ya haɗe rai tamau. Badi'a sai muntsilin Azima take tana faɗin ta yi shiru haka nan, amma ina, Azima sai zuba take wa kurna. Mama ta ne ta kawo masa abinci tana faɗin sa Azima su ƙyale shi haka nan ya ci abinci. Azima ta dube ta, ta dubi tuwon. Tuwon gero ne da miyar yauƙi. "Haba mama, ya zaki bashi irin wannan abincin? Na tabbata ma bai taɓa ganin sa ba." Shi ko Haidar za mu iya cewa bai ma san abin da ke faruwa ba. Dan tunda Azima ta yi mentioning ɗin Zubairu tsohon saurayin Ummul ya rasa sukuni. Sai ya ɗan dubi Azima ya girgiza kai kaɗan. Ya ce, "Amma ina Zubairun yanzu? Ya yi aure?" Azima ta saka bakinta sakata tana zara ido. Badi'a ta rankwafa waɗe da rankwashin Aziman kaɗan. Ta raɗa mata, "Kin gani ko? Ke biki san kishi irin na maza ba ne, kin zo kina labarin tsofaffin samarin Ummul. Yanzu gashi kin sa mutumin nan yana miki wasu tambayoyi. Haba Azima, mutumin nan fa ji yake kamar Ummul ta kubce masa kenan, tunda sun rabu. Idan biki bashi ƙwarin gwiwa ba ai bai kamata ki rura wutar tashin hankalinsa ba." Azima ta yi murmushin da ya fi kama da yaƙe, ta dubi Haidar ta ce, "Wannan ai tsohon labari nake sanar da kai yayanmu. Zubairu ya jima da auren 'yan uwarsa wacce ake son a haɗa su tuntuni." Ta shiga tura masa furflax ɗin abincin da aka kawo masa tana faɗin, "Ka ci abincinka. Tuwon nan idan yayi sanyi babu daɗi." Badi'a ta harare ta tana girgiza kai. Ta janyo Azima suka bar wajen tana raɗa mata, "Ke dai wacce ta je gonki bata farshe miki wannan bakin naki ba." Azima ta kuma kame bakinta tana faɗin, "Wallahi na sani. Duk yadda aka yi inna Dije ce." Suka dara tare, Badi'a na faɗin, "Allah ya shirye Azima." Kafin ya tafi sai da ya ƙara tuntuɓar Kulsum ko ta sake ji daga Ummul. Kulsum ta ce bata sake kiranta ba. Su kansa sai da Haidar ya ba su tausayi. Ƙarshe haka ya haƙura ya bar garin ba don ya so ba. Idanunsa na duban windo yake ci gaba da faɗin, "Wata 3 kenan Hisham. Wata 3 babu Kairi. Sannan daɗin ma babu wanda ya san inda take. Ina jin kamar na ɓace, sannan na zama wanda bai da wani kataɓus a duniyan nan." Hisham mai sauƙi ajiyar zuciya. Kuma yana faruwa ne da dalili. Ya ɗan furzar da huci haɗi da girgiza kai. "Ban taɓa sanin matarka ba Haidar, amma abin da na kula da shi shine kana ƙaunarta sosai, because ban taɓa ganin ka a cikin yanayi na soyayya irin haka ba." Ya ɗan murmusa. "Kuma duk da ka kasance mutum da bai cika buɗe al'amuransa ba, jikina yana bani ba ƙaramin abu ne ya shiga tsakaninku ba."
Sai Haidar ya dube shi amma bai ce komai ba. Hisham ya jinjina kai kaɗan. Whatever is the case, Haidar, ka sani ina tare da kai. And you can always count on my support. Ya jinjina kai alamun tabbatarwa. Idan za ka je ka ci gaba da neman matarka, ni zan je na ci gaba da neman maka Darin. Ko ba don ka hukunta Darin ba, sai don ɗanka da ke cikinta. Ko ya kai Haidar, wannan ɗan naka ne, kuma bai da laifin komai. Ba za ka hukunta shi da laifin mahaifiyarsa ba. Haidar ya tsare shi sosai da ido wannan karan, sai ya girgiza kai. Ka tabbata wannan cikin nawa ne? Hisham ya shiru bai amsa ba, sai ma tunani da ya soma cikin zuciyarsa. Bastard, za ka sheganta wannan ɗan kamar yadda ubanka ya sheganta ni a ciki. Kai ɗin baka rage ma ubanka komai ba, Haidar. Hisham ya jiyo murya Haidar sanda ya ci gaba. Idan kuma babu wani ciki fa? What if ƙarya take? Tunda iyakacin tarayya ta da ita ƙarya ne kawai. Hisham ya ɗan furzar da huci yana mai ɗaga gira sama. Ba zan ƙi ta taka ba, kuma ba zan ga laifinka ba. Because you have been fooled and betrayed. Amma kai tunani Haidar, ka yi rayuwar aure da Darin. Ko da a ce rayuwar ta ƙarya ce, ba za ka goge cewa ku miji da mata ba ne na ɗan lokaci. So ba abin mamaki ba ne idan tana ɗauke da juna biyunka. Ina nufin idan ka hukuntar da wannan ɗan, zai tashi ne da tsanar koma waye mahaifinsa. Me yasa ‘ya'ya za su biya kuskuren da iyayensu suka aikata? Hakan ba adalci ba ne. Yana magana ne kamar yana tono wa Haidar tarihin shi. Hisham ya ci gaba. Ba za ka bari wannan ɗan ya biya kuskurenta ba, Haidar. Ka san yadda ake ji mutum ya girma babu soyayya iyayensa. You can't make that child a victim. Ba za ka bari hakan ya faru da ɗanka ba. Ya ƙarashe cikin tsananin ƙwarewa tare da tono ma Haidar ɗin bayansa. Yadda ya girma da tunanin iyayensa ba sa son sa, duk saboda wani kuskure da mahaifiyarsa ta aikata. Ya rintse idanunsa yana jin kamar duniya ta daɗa juye masa. Sannan gaskiya ne abin da Hisham ke faɗi. Saboda shi kansa Haidar ɗin was once a victim. Ba zai bari tarihi ya maimaita kansa a cikin ahalinsa ba. Hisham ya tsare shi da ido, cikin zuciyarsa ke faɗin kai da ahalinka ba ku da damar yin wani farin ciki a wannan rayuwa. A lissafi Ummul ta cika watanni 3 tun bayan da ƙaddara aurenka ta ƙare. Haka na nufin ta fice daga iddarka. Ni kuma yanzu zan tafi na gina tawa soyayya a cikin zuciyarta. All my sacrifice are finally going to pay off. A fili kuma ya ƙarasa da dafa Haidar ɗin kaɗan, fuskarsa fal damuwa. Cike da kula ke furta, Haidar, ba zan bar ka koma irin rayuwar ƙuncin da ka fuskanta a baya ba. Ka tafi ka nemo matarka duk inda ta shiga ta fita. Ni kuma zan tafi na nemo maka Darin duk inda ta shiga ta fita. Ko don wannan innocent soul ɗin da ke cikinta. Ya ƙara shaida damuwa sosai a fuskarsa. Haidar bai iya ce masa komai ba, sai shafe fuskarsa da tafukan hannayensa. A haka ya mai tattare fayil ɗin da ya shigo da su ya fice, fuskarsa ɗauke da mugun murmushi da ba kowa ke iya fahimta ba. Cikin zuciyarsa ya ci gaba da ayyana Ummul tasa ce a halin yanzu. Da wannan farin ciki Hisham ya taho garin Bauchi, zuciyarsa fari kal, da nufin ya tafi neman Darin. A zahiri kuma wajen Ummul ya zo da niyyar ƙulla soyayyarsa. Babu wanda ya san da zuwan nasa. Hajja ba ta yi mamaki ba, don dama ya saba mata irin wannan zuwan na bazata. Sai dai ta kula wannan karan da wani irin farin ciki ya zo mara misaltuwa. Suna cikin gaisa da Hajja yake tambaya ta, Hajja, na ce ina Ummul kuwa? Ba ta kai gaba shi amsa ba suka hango Ummul ta fito kenan daga babban falon da Hajja ke sana'ar ɗinkinta. Nan suka hango ta tana tafiya da kyar tana dafe garu, tana kame kanta da ke matuƙar juya mata. Kafin su yi wani abu ne jiri ya kusan kai ta ƙasa. Hajja ta nufe ta hankali a tashe ta tallafo ta tana ambaton sunanta don ta na idanunta sun soma juyawa.
Ko da ta buɗe ido sai ganin fanka tai tana waina a kanta. Ta yunƙura za ta tashi sai ta ga igiyar drip a hannunta. Nan ne ta fahimci akan gadon asibiti take. Ta waiga kaɗan sai ta ga wani mutum da ko shakka babu likita ne tsaye daga gefe. Hannunsa riƙe da fayil, kansa kife yana rubutu. Hankalinsa na ga abin da yake ta jiyo muryarsa yana mata sannu. Ya ƙara da Malama Ummul Khairi, right? Ta jinjina kanta kaɗan. Kina jin wani ciwo ne? Akwai inda yake miki ciwo? Ya ƙara shi yana mai janyo kujera haɗi da zama a gefen gadon. Ta ɗan girgiza kai sai ta dafa kanta kaɗan. Kaina na ɗan juya min sannan yana ciwo. Sai kuma ta ɗan taɓa gefen cikinta ta ce, cikina ma yana min ciwo kaɗan ta gefe. Ya jinjina kai. It's normal to experience such pain in early stage lokaci zuwa lokaci. Bata gano abin da yake nufi ba, amma tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa da sauri. Kamar ya san tana jiran ƙarin bayani ya soma jero mata wasu tambayoyin. Amma yaushe rabanki da kiga al'adarki? Ya yi tambayar fuskarsa na nuna alamun tsananin kulawa.
Sai ta kalle shi da mamaki, ganin irin kallon da ta yi masa ya sa shi sakin ɗan murmushi. Kin ga, kar ki ba tambaya da na miki wata manufa. Na kula kamar baki fahimci me ke damun ki ba ne bayan kin ɗebi 'yan watanni a cikin yanayin. Kanta ya kuma kullewa da ɗan girgiza kai. Dakta, me ke faruwa da ni? Don Allah ka min bayani. Ta faɗi da a ɗan tsorace. Sai ya jinjina kansa yana kuma tabbatar da zarginsa. Sai da ya ɗan girgiza kai kaɗan ya ce, kar ki damu, ba wani abin tashi hankali ba ne. Amma ki amsa min tambaya ta tukuna. Yaushe ne kika ga al'adarki ta ƙarshe? Sai ta soma tunani. Ita za ta iya cewa ma damuwa da tashi hankalin da ta tsinci kanta a ciki ya sa ta mance da wani abu wai shi menstrual period. Ta girgiza kai ta ce, Ni ban sani ba. Ta ba shi amsa tana ɗan kau da fuskarta. Dakta ya rage girman idanunsa haɗi da girgiza kai kaɗan cike da mamaki. Hakan mai yiwuwa ne? Da ɗan dube shi fuskar ta ɗauke da alamun ƙosawa wannan karan, don likitan ya fara hawa kanta da tambayoyinsa marasa kan gado. Sai da ya ɗan taɓe baki kaɗan ya ce, ina mijinki? Tambayar ta kuma tunzura ta, ya fama mata da gyamban da ke zuciyarta, da kuma jin wani katutun baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Bakufula ta ce, ba ni da shi. Sai ya kuma girgiza kai cike da mamaki. Ba ki da shi kuma? Na zaci mutumin can da ya kawo kike da mamarki mijinki ne. Na faɗa maka bani da miji. Ni Ummul Khair bani da wani miji. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Likita ya ɗan ja da baya kaɗan ya ce, oke, Allah ya baki haƙuri. Sai ya soma buɗe fayil ɗin da ke hannunsa. Yana duba fayil ɗin yake faɗin, amma sakamakon gwaje-gwajen da muka miki ya tabbatar da kina ɗauke da juna biyu har na tsawon watanni 3. Shi yasa kika ji ina miki tambayoyin da nake miki. Amma sai na fahimci wannan shine karanki na farko. Shi yasa har juna biyun ya shafe tsawon watannin a jikinki ba tare da kin fahimta ba. Although pregnancy is not typically visible at 3 months, especially in a first pregnancy. Most women begin to show in the second semester, around 16 to 20 weeks. However, sai kuma ya dasa kalamansa aya, sanda ya ɗago yana dubanta, da idanunsa na ga fayil ɗin da ke riƙe a hannunsa yake ta waɗannan bayanan da san babu mai sauraron sa balle fahimtarsa ga dukkan alamu. Abu ɗaya za ta iya cewa ta ji a cikin kalaman nasa shine juna biyu. Bayan wannan kalma bata sake fahimtar komai ba. Dakta ya ɗan girgiza kai yana dubanta. Hello, are you with me? Ya faɗi cikin ƙoƙarin dawo da ita daga duniyar da ta ɓace a ciki. Dubansa take tana girgiza kai tana jin kamar duniyar na juya mata. Juna biyu. Ta faɗi laɓanta har rawa suke. Ta kuma girgiza kai cikin rashin fahimta. Me hakan yake nufi, dakta? Ni Ummul Khairi, juna biyu. Ta ƙarashe tana nuni zuwa gare ta, hannunta na matuƙar rawa, haka ma muryarta. Dakta ya jinjina kai alamun tabbatarwa. Ƙwarai, kina ɗauke da juna biyu na tsawon watanni 3. Sai ta soma girgiza kai. A'a, a'a, ba ku gwada daidai ba likita. Don Allah ka sake gwadawa, ni ba ni da komai. Cikin tsananin damuwa mai gauraye da tashin hankali take magana. Dakta ya shiga nuna mata sakamakon yana faɗin, gwaji na jini muka yi wanda ya tabbatar da hakan. Ina shawartar ki da ki rage stressing ɗin kanki, sannan ki rage shiga damuwa ko don lafiyar ki da lafiyar abin da ke cikin ki. Zan rubuta wasu magani sai a kiyaye su. Ya ƙara shi yana ƙoƙarin miƙewa. Kawai sai ta fashe da kuka tana girgiza kai. A'a dakta, a'a, don Allah ka cire min cikin. Wallahi ba na so, don Allah ka cece ni. Shi ma wannan karan a kula yake dubanta. Baki kama da marasa kamun kai ba, da na ce ta wata hanyar daban kika samu. Amma ko ta ina kika same shi, ki sani ba ma cire ciki a nan. Excuse me. Ya ƙara shi yana ƙoƙarin ficewa yayin da kukan Ummul Khairi ya ƙaru, wanda hakan ya sa Hajja da ke daga bakin ƙofar ɗakin shigowa ba shiri. Dakta ya dube ta. Yauwa, akwai magungunan da zan rubuta mata don Allah, sai a kula ta sha su akan kari. Hajja ta jinjina kai. Eh, akwai yaro na da ya kawo mu yana waje, zai sayo magunguna. Bai kuma tsaya sauraron ta ba ya fice. Hajja ta yi saurin ƙarasa ga Ummul Khairi da ke ta kuka kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa. Ummul Khairi, jikin ne? Da tambaya cike da damuwa. Shiru Ummul bata amsa mata ba sai kuka da take tana girgiza kai. Hajja ta dube ta, sai ta dubi takardar da aka aje akan durwa daga gefen gadon. Nan ta ga pregnancy test ne kuma ya nuna positive. Ji ta kamar jinin jikinta ya kafe. Ta ji kamar an ɗaɗɗaure jijiyoyin jikinta. Ummul Khairi juna biyu ke gare ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ke faruwa da Ummul tono mata nata bayan yake. Kamar dai labari ne yake ta maimaita kansa da abubuwan da suka faru da ita shekarun baya.
Dama a 'yan kwanakin ta so ta fahimci hakan, sai dai ta yi ta kore tunanin abin don guje ma tono nata bayan. Saboda duk abin da zai sa ta waiwayi baya guje masa take. Sai dai ga dukkan alamu duk yadda ka so guje wani abin sai ya tono kansa a wasu lokutan. Hajiya ta faɗa duniyar tunanin abin da ya faru da ita shekarun baya. Aurenta da mahaifin uban cikin Ummul Khairi, wato Aliyu Maitama, kuma mahaifi ga tilan ɗanta Hisham. Sai kuka da muryar Ummul Khairin ta jiyo tana faɗin, "Dan Allah Hajja, ni kan bana son wannan cikin. Dan Allah kar ki bari na haifo shi. Dan Allah ki sa likitan nan ya cire shi. Ki taimake ni." Bata kai aya ba Hajja ta yi ƙarfin halin tattaro ƙarfinta ta rufe wa Ummul Khairi baki da ƙarfin gaske. Kul, ko da wasa kan na sake jin kalamai masu kama da waɗannan daga bakinki, Ummul Khairi. To fa, ana wata ga wata. Shi fa abin da Allah ya riga ya ƙulla ko kai bawa ka koma gefe kawai ka sa ido. To ga dukkan alamu tsakanin Ummul Khairi dai da Haidar sai Allah. Ta, ya Haidar zai ji idan ya ji wannan labari? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.